Fito da ma'anar abin da muke nufi cewa ba ma bautawa ainihin wato kowa, annabawa, manzanni, mala'iku, bare malamai, bare waliyai, bare kowanne mutum da muke kallon girmansa. To wannan kalmar da aka ji ta ko, to ta ɗauki hankalin wasu, sun haɗa ta da wata magana daban cewa an ce ko ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ina so in tabbatar wa al'ummar duniya da take kallon masu fahimtar harshen Hausa, to in dai wannan kalmar ita ce ta dame ku cewa an faɗe ta, ku kun fahimce ta a wajen rashin ladabi ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to mun janye wannan kalma ta ko. Na tabbatar da kalmar ba ma bautawa mala'iku ko mala'ika, ba ma bautawa annabawa, ba ma bautawa manzanni, ba ma bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ba za mu bauta musu ba gaba ɗaya. Amma fa mu muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallahi a halin rayuwar mu da halin zaman mu a kabari da halin ainihin ranar tashin alkiyama da kowane irin yanayi, muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma'ana muna kama kafa da shi a wajen Allah subhanahu wataala a cikin dukkan harkoki. Wannan kuma ita ce matafiyar mu.
Yan uwa, kun saurari faifan bidiyo ɗauke da bayanai daga Malam Nura Arzai da kansa dangane da wata kadiya da ake ƙoƙarin yaɗawa a satin nan, ake tura ƙalubale cewa yayi su'ul adabi ga Annabi alaihi salatu wassalam ko kuma yayi ɓatanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan yasa ya fito ya janye kalamansa, ya kuma bayyana cewa ba hakan yake nufi ba, ya ɗauki wannan kuskure dan ya janye, ya kuma tabbatar da abin da yake son ya tabbatar a cikin girman Allah da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wasu shawarwari da kuma nuni daga 'yan uwa masu albarka, wanda mun ji daɗin wannan janyewa da ya da kuma ɗaukan kuskurensa da gyara. Haka ake so da shugaba a koda yaushe mai koyi da ma'aiki. Amma muna da yaƙini, ba alfahari ba, cewa mutanenmu masu kirki, masoya manzon Allah, masu koyi da tafarkin ma'aiki da tawadi'u da kuma kankan da kai, in ma wannan kaskanci ne, to su sun ɗauki kaskancin. Saboda da wancan ɓangare ne da suke ɓatanci ga shugaba, in suka fito suka yi abin aka nusar da su aka ce su janye, ba sa gyarawa, sai su ce lallai su allambaran akan kafa tauhidi suke na kore girman manzon Allah da kafa tauhidin Allah, wanda wannan ba tauhidi ba ne, babban kuskure ne, tunda dama su manufarsu ta ɓatanci ga Annabi ce, dama ba kuskuren su kai ba. In kuskure kai, in ka aikata abu bisa kuskure aka nusar da kai, kana dawowa ka gyara, ka yadda ka ɗauki abin da ka yi. Amma matsawar da manufa kai abu dama kana son ka cimma burinka na ɓatanci ga manzon Allah ne, to ba za ka taɓa ɗaukan gyara ba. So da wannan muke son mu yi jan hankali ga bayan Allah cewa ba kowane irin abu ne yake tasowa a ɗauka a alaƙanta shi da wani abin da ya faru na wata ƙadiya da suke son su alaƙanta domin cimma manufarsu, saboda nasu yayi an ce a hukunta shi, ko kuma duniya ta san cewa ga abin da ya na ba daidai ba, sai a ɗauko a jingina wa duk wani wanda ya ɗan yi kuskure a cikin kalmarsa ko wani abin da yake faɗa wanda ma ba haka ne manufarsa ba, sai a alaƙanta shi da wannan. Wannan ya zama kamar wasa da girman Annabi alaihi salatu wasalam ne. Ba kowace irin magana ce ake ɗaukowa a ce wannan su'ul adabi ne ko kuma ɓatanci ga manzon Allah ba ne. Wannan ya zama kamar wasa da girman manzon Allah ne, wanda matsawar ana yin wannan, ba yadda za a al'umma su zauna lafiya, al'ummar duniya, ba yadda za a musulunci ya zauna lafiya, babu yadda za a yi musulmai su samu ingantaccen haɗin kai da kuma soyayya. Matsawar ana wasa da girman manzon Allah, ya zama kamar faɗin darajar annabin da muke da soyayyarsa a baki ne, saboda ba mu aikace ba mu ɗauki mataki ba. Wanda mun sani da yawa suna yi da wata manufa ne, dan yanzu media ba a rena kuskuren mutum ɗan kaɗan. Abu kalilan idan ya faru za a iya ɗaukan shi a ɗaukaka shi a kai shi wata ƙololuwa wanda ba haka ba ne. Kamar yadda addinin musulunci ya koyar da mu kyakkyawar manufa da kyakkyawar alaƙa da son juna, yayin da muka yi kuskure a nuna mana mu zo mu gyara mu janye abin da muka yi, to kuma ku dinga yin haka nan in har kuna koyi da annabin da gaske. Wasu za su ga kamar kariya muke bashi ko kuma ɗaya ba mu yi irin waɗannan maganar akan ɓangaren su ba. Kai ma kana iya fitowa ka kare naka in naka yi. In ka ga inda gaskiyarsa take, ka fito da gaskiyarsa ka faɗa, ko kai abin da kake iya kare shi in kana ganin kamar ɓangaranci ne muna kare namu ne. A'a, abin da yayi ne bai kai na ma'aunin da kuke auna shi ba, tun daga shi ya faɗa da bakinsa ya ce mu fa muna neman taimakon manzon Allah, mu muna son taimakon annabi, wancan abin ba shi da alaka da wannan.